Abin da suka ce ba shi suke dawo da shi ba wasu kuma daga ciki za ka ga magana daidai ne. Haka a nan Najeriya tamu ma wasu ma suka yi magana, abin da za su faɗa daban, wani abin da za a ce daban. Don haka ina mana magana akan nan, Allah ina ƙara kira dan Allah dan Annabi a ringa magana ɗaya. Kuma wasu daga cikin 'yan Nijar, duk wanda kuka kirawo, in dai kun tabbatar da shi za a yi abu, an sanar masa a bar shi ya ji ko ma menene. In dai har an yi magana da shi, a yi abin, a yi, kar a ce ba za a yi ba. Yanzu mutum wani ya zo ya gama kashe kuɗinsa, ya yi wane ne, ya yi waye, kawai ƙarshe an zo an cire sha a waye waye mai ba ko ana tunanin bai kai ba ne ba. To mu ba mu sani ba. To amma in dai har mutum ya kai da rabbana ba wahala, ai sai dole dole in dai har Allah ya zaka ci abinci ma ba wanda ya isa yara, wallahi sai ka yi komi ko makiyinka ne ya kira ka abu, na rantsi da Allah in dai har Allah ya zaka yi, wallahi sai ka yi, ko ya so ko ya ki sai ka yi. Ni kawai waje ɗaya ne da ban ji daɗi ba wannan wasan, akwai wasu mutanen da aka yi wa alƙawari kuma sun kai kuma sun cancanta, an sa su sun yi wahala, wasu ma sun je sun kashe kuɗinsu sun yi waƙa ne ko menene, sannan daga baya an zo an cire sa abun. Tun tafiya tana irin sauran wata 3 ko sauran wata 2, sauran sati 1, sauran kwana 3, sauran kwana 4, duk sun zo sun yi a process ɗin yadda za su je su gudanar da wasa a wannan ƙasar da waɗanda ba su taɓa ganin su ba su gani su ji daɗi, an zo an hana. Kuma kaga hakan bai kamata ba. Don haka ina kira ga mutanenmu na Najeriya da na Nijar ɗin ma gabaki ɗaya, mu riƙe gaskiya, mu riƙe magana ɗaya. Ita magana ɗaya a duk inda take magana ɗaya ce, inda rabbana ba wahala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa da abokan arziki, sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi tallahi jira ya ƙare wannan shahararriyar waƙa ta mai suna Juya. Yau za mu sake ta a DZ Hausa TV ƙarfe 8 na daren yau. Ku kalla, ku danna mana subscribing, ku yi mana comment, ku yi mana sharing community ga masu YouTube. Yawwa! Waƙan nan in ka kalle ta daga farko zuwa ƙarshe akwai kyauta ta musamman ga wasu tambayoyi da za a yi maka a cikin wannan waƙar. Don haka ku tara yau ƙarfe 8 ɗin daren nan, sanarwa ce ta musamman daga ni mai waƙar Juya. Ke Farida juya, ke Habiba juya, ina Amira juya. Waƙa ce mai daɗin daɗi, mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ji. Don haka ku tara yau, insha Allahu za ku samu cikakkiyar full ɗin waƙan nan ƙarfe 8. Na gaida masoya kudu da arewa, gabas da yamma, ana taron tare ku ne mu mun zama ku. Gaisuwa da fatan alkhairi, to Allah ya sa mu dace. Kowa bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin dan arzikin shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka, alhamdulillahi ala kulli halin. Na gaishe ku, sai an jima ku, mu huta lafiya. Dado, wannan saƙon Tasi'u Maraɗi ne, me za ka ce akan saƙon Tasi'u Maraɗi?
To masha Allahu, masha Allahu, to da godiya mai dama a Malam Tasi'u Maraɗi. Muna maka fatan alkhairi, ni Giɗaɗo na cikin shirin Daɗin Kowa ina maka fatan alkhairi.
Yawwa. Za ka ci cikwi?
Zan shi mana kai ya Nijar ɗin da dama dai ko Malam Tasi'u. To Allah ya taimaka Malam Tasi'u.
Da madara.
Zan shi madara mana, in sha madara, in shi kwai.
Eh, to dai Tasi'u ga saƙon Giɗaɗo ya ce a gaya maka, a tura maka. Yawwa, na ce ai ko ba zan ƙasa a gwiwa ba, zan tura maka ka gani. Wannan bidiyon an yi shi ne na musamman domin kai ko Giɗaɗo?
Yawwa, kuma Malam Tasi'u in na shigo cikin garin ku zan shi shan barma.
To, shawarma ko shan barma?
Yawwa, shawarma kuke shi wa ai. To zan yi shawarma, akwai shawarma.
Eh.
To zan yi shawarma.
To mun gode. Yawwa.
Ku duba ni fa.
Magaji uban magajiya.
Ku duba ni fa gangaren kafu gwani.
Ni kuma Baban Zaliha,
Na ce I love you amma ban karasa ba.
Kun ga aya kusa da ni take, kun gani take so.
Baban Hannatu.
I love you amma ban karasa ba.
A amma kuma ani ban shiga hannun 'yan kidnapping kin ce su je su ci gaba da riƙe shi ba.
Oh, sanan ka dogara. Sanan ka dogara. Inda Adamu ne ta ishe mu ni da kai.
Riga da wando kuwa ka biya ce ni. Yanzu Hassan taron ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu da faɗin duniya. Ina so 'yan kallo masu kallon mu a daidai wannan lokacin su gaya mun wa suka fi so a cikin tsakanin Kamaye da Malam na Ta'ala.
A'a, ke wa kika so? Ba ruwan yan kallo. Ke ne wa kika A'a, kar ku yadda.
Ni mai maza biyu ce. Eh, ni mai maza biyu ce.
Billahi lazi kar ku yadda soki bulutsu kwange za ta yi. Ita ta faɗa wa ta so.
'Yan kallo ku za ku tantance.
Shi Kamaye ɗan kasuwa ne. Na Ta'ala malami ne.
Gaya mana gaskiya.
Kunga, ku yi tsayi ku yi hankali.
Kai mijin hajiya ya ne?
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu duk abin da zai ba mu.
Rasa kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi mun.